بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna magana akan abin da ya shafi shakka a sallah. Mun yi bayani akan abin da ya shafi zato da matsayin zato a babin sallah. Muka ce daidai yake da yaƙini. In mutum ya yi zato akan abu a cikin sallah, to zai gina ne akan sa kawai kamar yana da yaƙini akan wannan abu ne. Sannan sai babin shakka kuma akan adadin raka'o'i. Idan ya zama na cewa, matsala ta farko da zamu yi magana akan ta kenan, idan ya zama na cewa mutum a sallan asuba ko a sallan magriba ko kuma a raka'o'i biyun farko na la'asar ko azahar ko isha, tunda dama salloli biyar ne: sallan asuba, azahar, la'asar, magriba, isha. To, da sallan asuba da sallan magriba, waɗannan salloli guda biyu, sauran za mu ga cewa duhu huɗu ne. To, da kuma raka'o'i biyu na farko a cikin waɗannan masu hudun, to in mutum ya yi shakka akan adadin raka'a, a raka'a na nawa yake, na ɗaya ko na biyu, to wannan sallansa ta lalace. Abun da ya hau kansa shine ya dawo ya yanke wannan sallah ɗin ta lalace, ya sako sallah daga farko. Kenan in muna so mu ware shi dalla-dalla, idan mutum ya yi shakka a sallan asuba akan adadin raka'a, sallansa ta lalace. Idan mutum ya yi shakkar adadin raka'a a sallan magariba, sallansa ta lalace. Idan mutum ya yi shakka akan adadin raka'a a raka'o'i biyu na farko na azahar ko la'asar ko isha, to sallansa ta lalace. Wannan shine abun da ya hau kansa. Don haka sai ya dawo ya sako sallah daga farko, ya sake iƙama, sannan kuma ya yi kabbaran harama, ya faro sallah daga farko. Wannan shine abun da ya hau kansa, saboda akwai shakkan da ake gyarawa, sannan akwai kuma shakkan da baya karɓan gyara. To, wannan yana cikin waɗanda ba sa karɓan gyara. Don haka abun da ya hau kan mutum shine ya sako sallah. Allah madaukakin sarki ya zatar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.